Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, yau ranar Talata kenan, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 9 a cikin suratul An'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari yadda ya halakar da al'ummomin da suka gabata sakamakon ƙaryata annabawansu da suka yi. Domin kuwa duk inda ka ji halaka, wanda suka ƙaryata ne Allah yake halakarwa. Yana cewa qalu unzila alaihi malak. Bayan ayar da ta gabata suna cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim, suna cewa da ma dai a aiko da wata wasiƙa wadda za ta tabbatar cewa kai manzo ne wanda Allah ya aiko. To Allah ya ce ko da an aiko da wasiƙar, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da an aiko da wasiƙar rubuce a cikin takardu, to lallai la qala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Su shafe su falamasuhu bi aydihim, su shafa da hannayensu, to la qala allazina kafaru, da wa'annan kafirai sun ce in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. To da yake mu'ujiza ta Qur'ani kullum yana bayyanar da sababbin al'amura da suke faruwa, sai ka ga Allah ya riga ya bayani shi. Dama ya ce ma farraɗina fil kitabi min shay'in. Yanzu akwai hikiman da Allah ya kawo ta koyar da ilimi ga makafi wanda da babu ita. Suna rubutu da tsunkuna da yatsa suke shafawa suna karantawa. Kaga Allah ya riga ya faɗi wannan mu'ujizan, gashi kuma yanzu ana ganin ta wanda da ba a san wannan ilimin ba. To Allah ya ce walau nazzalna wa qalu ma unzila alaihi malak. Bayan cewa da za a kawo wasiƙa, sai suka ce to me yasa ba a saukan mashi da mala'ika ba? Walau anzalna malakan, Allah ya ce da mun saukar da mala'ikan la qudiya lamru, lallai da al'amari ya ƙare, da umarnin Allah ya riga ya zartu. Domin duk wanda ya ga mala'ika ganin shi yadda Allah ya halicce shi da ido, to lallai ranan ba zai kwana ba, sai dai a ce ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girman darajojin nan nasa, lokacin da aka fara Saukan mishi da wahayi, mala'ika ya zo, mala'ika Jibril alaihi salam, shi kanshi sai da ya tafi gida yana makyarkyata a ganin yanda ya ga mala'ika, to balle a sauran mutane wanda su ba darajar su shi gare shi ba. Don haka Allah ya ce duk wanda ya ga mala'ika a surar da mala'ika yake, to laqudiya lamru, lallai da an zartar da al'amari ya ƙare. Amma dai al'amari na mutuwa kuma al'amari na tashin alƙiyama, domin duk wanda mutuwar shi ta zo, to shi alƙiyamar shi ta tsaya. Thumma la yunzarun, sannan kuma ba za a jinkirta musu ba. Mala'iku, Allah yana aiko da mala'iku suna zuwa da suran mutane, kamar lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake mashi tambayoyin mal islam, mal iman, mal ihsan. Lokacin da ya tafi, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce a tadri man sa'il, shin ka san wane ne mai tambaya? Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa shi ya fi sani. Sai ce to fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum, ai lallai mala'ika Jibrilu ne ya zo domin ya koyar da ku addinin. Kaga mala'ika ne ya zo amma da sufan mutane. Haka kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da za a halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam, sun zo wajen shi a matsayin baƙi, suka zo da siffan mutane. Annabi Ibrahim alaihi salam nan da nan ya tashi aka yanka masu bijimi aka kawo masu. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ga wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ya fara jin tsoro a zuciyarsa. Sai suka ce la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut, mu mala'iku ne, an aike mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Kaga nan ma mala'iku ne, amma Allah ya saka su a cikin siffan mutane. Haka kuma sanda suka isa wurin Annabi Lut alaihi salam, sai suka je da sura ta samari kyawawa. Lokacin da mutanen Annabi Lut alaihi salam suka ga a wa'innan mala'iku da siffar samari, sai ya zamanto sun ɗauka mutane ne yanda suka sani, suka iso domin neman yin aikin saɓon Allah da su. Annabi Lutu alaihi salam ya ce la tukhzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni, baƙina ne wa'innan. To don haka idan an ga mala'ika da surar shi, to lallai al'amari ya ƙare. Amma Allah yana sako mala'ika da surar mutum. To da Allah ya aiko mala'ikan ya sanya shi a cikin siffan mutane, to sai a sanya mashi sutura irin ta mutane, har wa yau dai ba za su imanin ba. Kuma idan da mala'ikan dai duk da haka aka aiko ya zo ya zamo manzo, amma ba za su iya gane abin da ya ce ba sai an maida shi da siffa irin tasu, domin in sun gan shi firgitar shi kaɗai ta isa su mutu. To da duk abin da suke rikitarwa ɗin ya ƙara rikita su domin saboda ganin mala'ika. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani. Abinda duk wanda aka ce ma ka bar kaza Allah ya hana bai so, ya tsaya yana neman kawo man hujja, to ba lalle ba ne ban an kawo hujjar ya amsa ya imani da ita. Allah ya tsare imanin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan mala'ika ya sauka, lalle mala'iku suna zuwa lokacin da za a ɗauki ran mumini da lokacin da za a ɗauki ran mutumin da ba mumini ba. Ganin mala'ika a wurin mumini ranar mutuwar shi, to gani ne na alkhairi, gani ne na jin daɗi. Domin kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Lallai waɗanda suka yi imani suka ce mun yi imani da Allah, Ubangijinmu shine Allah, su masaƙamu, sannan suka daidaita akan abin da suka faɗa na tsayawa akan hukunci da shari'o'in Allah Tabaraka wa ta'ala, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, ranar mutuwar su To Allah yana sassaukan masu da mala'iku suna musu bishara. Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku baƙin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku bishara da aljannan nan wadda aka yi muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne waɗanda muke jibintar lamarin ku a rayuwar duniya da kuma lahira, duk muna tare da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, idan Allah ya saka ku cikin aljanna, to Allah zai ba ku duk abin da rayuwarku take sha'awa. Wannan kalma ita ce kalma mai daɗin gaske ga ɗan aljanna, a ce duk abin da kake so an yarje maka ka ci, ba a ƙayyade wani abu an ce banda wannan ko banda ko iyakar kaza za ka tsaya, a'a. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, abin da aka yi muku alƙawarin nan yana nan a cikin aljanna. Nuzulan min gafurir rahim, kayan tarba ne daga Allah mai gafara mai jin ƙai. To kaga mala'iku nan sun zo da siffarsu ta mala'iku, amma sun zo da surar bishara ga mumini. Haka kuma yayin da za su zo ɗaukan wanda yake azzalimi ba mumini ba, to Allah yana cewa walau tari iz zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsiqun. Allah yana cewa ranan da azzalumai za a karɓi rayukansu, ya Rasulullahi ba ni so ka gani, da ka gani kau, iz zalimuna fi gamaratil mauti, lokacin da azzalumai suke a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna shimfiɗa hannayensu a gare su suna masa tsawa, akhriju anfusakum, ku fiddo rayukanku ku bawo, akhriju anfusakum, ku hiddo rayukanku. Al-yawma tujzauna azabal hun, yau kam za ku haɗu, za a sakanta muku da azaba ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi haqqi, saboda girman kan da kuka kasance kuna yi a bisa doron ƙasa, wa bima kuntum tafsukun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa na sauka daga hanyar Allah. Kaga mala'iku ne suka zo, amma sun zo da wata mummunan sifa. Maulana Shehu radiyallahu anhu yana ba da misali, ya ce kamar dai sojoji ne lokacin da suka zo masallacin idi, za a gansu da kaya irin na mutane da siffa ta mutane a cikin farin ciki, ko suka zo ɗaurin aure ko raɗin suna, za a gansu a cikin shiga ta mutane wanda ba ma kowa zai iya gane su waye ba, saboda ana cikin halin farin ciki tare da su. Amma lokacin da aka zo yaƙi, aka yi shirin yaƙi, to sannan za ka gansu a cikin siffa ta ban tsoro da makamai na ban tsoro da tsawatarwa da kurari. To amma su ma mala'iku in su zo ba wai tsawa da kurarin kaɗai za su yi ba, abin da suke faɗa gaske ne, cewa lallai ka fiddo ran ka bayar, in baka bayar ba za a fisgo ran, saboda azabtarwa tun daga wajen fidda rai ake fara azabtar da wanda ya saɓa wa Allah bai tuba ba. Daga nan za a yi ta mashi azaba har ran shi ya fita a cikin wata irin azaba, kuma ya shiga azabar da tafi wannan. Allah ya tsare mu. Ga kalamai masu tada hankali ana cewa yau za ku haɗu da azabar wulaƙanci. Ai ko wani babba ne ya ce yau zan wulaƙanta ka, sai ka ji baka ji daɗi ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare imanin mu, bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Yace inda mun sanya mala'ikan ne muka aiko, to ai dole ba za ya iya isar da saƙo ba sai an maida shi mutum, an ba shi tufafi na mutane ya sanya. To wala labasna alaihim ma yalbisu, da sai mun sanya mashi tufafi irin wanda suke sanyawa.
Ko kuma wala labasna alaihim ma yalbisun, abin da suke rikitar da shi akan haka na rashin gane gaskiya, to da sai ya rikitar da su. Walau nazzalna alayka walau ja'alnahu malakan, domin kuwa ko da a matsayinmu na mutane yanzu kaga dabba ta iso kamar giwa ka ganta a cikin gari, to lallai ba wanda zai tsaya ya tantance, in dai mai hankali ne ya tantance ƙare mata kallo ya take ya ta taho, me zai faru ta kan shi zai yi. To inda mala'ika ya sauko da siffar shi, ba wani ɗan adam ɗin da zai iya tsayawa ya fuskance shi balle ya saurari wane saƙo ya zo da shi, saboda ya ga siffa wadda ba zai iya ɗaukar tsoratarwarta ba. Haka in mala'iku suke, haka nan Allah yake turo mala'iku a wajen mutanen kirki da waɗanda suke akasi. To lallai wannan girtsewa ce irin ta kafirai suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa Allah bai aiko mala'ika ba idan cewa saƙon daga Allah yake. Mala'iku suna zuwa da bishara kuma suna zuwa da tsoratarwa. Wannazi'ati garƙa, in sun zo za su fisgiran wanda yake bai imani da Allah ko kuma bai da aikin kirki. Wannashiɗati nashɗa, wanda yake zama mutumin kirki kuma mala'iku za su zo masa cikin sura ta nishaɗi da hali na kamala. Allah ya sa muna cikin wanda mala'iku za su sauka su mana bishara. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da irin wa'innan lafuzza marasa daɗi wanda kafirai suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ba shi haƙuri cewa ya Rasulullahi ka yi haƙuri. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Haƙiƙa manzannin da suka gabace ka an yi masu izgili, an yi wasa da lamarinsu, amma wanda suka yi ɗin nan fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'un, wanda suka yi izgili suka yi wasa da sha'anin nasu, to sun riski abin da suke izgilin a kan shi sun tadda gaskiya. Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri cewa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, ba a faɗi maka wata kakkausan magana marar daɗi ba ko wata magana ta ɓacin rai, face an riga an gaya wa annabawa ko manzannin da suka gabace ka. Saboda haka Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Wani wurin kuma idan suka yi ƙaryata suka ƙaryata wasu suka zo aka halakar da su, fa kazzabu fa ahlaknahu, to sai ya zamanto Allah yana cewa atawasau bi, kaman cewa wasiya suke yi wa junansu, kai duk manzon da ya zo kar ku ƙarya, kar ku gaskata shi. To lallai wannan gargaɗi ne Allah yake yi, yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da al'ummomin da suka gabace shi suka yi na ƙaryata manzanni. Don haka ƙaryatawar da suka yi ba su fi ƙarfin Allah ba, azabar da yake faɗa Allah ya riskar da su zuwa gare ta. Allah ya kiyaye.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi tafiya a cikin ƙasa mana, ku je ƙasar Sham da ke kusa da ku da sauran wurare inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da waɗanda suka ƙaryata annabawan da suke gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul siru fil ardi, ka ce masu ku yi tafiya a bisa doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya ƙare.
Kullum za ka ji Allah yana cewa wailun yawma idin lil mukazzibin, baka taɓa jin wailun yawma idin lil musaddiqina ba. Duk wanda aka saukar masu da azaba, to za ka ji an ce wailun, tsananin azaba ya tabbata yawma idin a wannan rana lil mukazzibina da maƙaryata. Mutanen Annabi Nuhu Allah yana gaya mana fakazzabu fa ahlakna fa anjaynahu fil fulki wa man fa anjaynahu man ma'ahu fil fulki wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce sun ƙaryata annabin mu Annabi Nuhu alaihi salam, sai muka kuɓutar da shi da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, muka halakar da waɗanda suke sun ƙaryata. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara kusan 1000 yana wa'azi, a dubu ba kaɗan yana wa'azi, amma waɗanda suka sallama mashi suka gaskata abin da ya zo da shi kaɗan ne. Don haka har ta kai yana cewa a wala tazidi zalimina illa tabara, Allah ka halakar da su. Don haka Allah ya ce mimma khadiyati mu ughriqu fa udkhilu nara. To shi Annabi Nuhu alaihi salam ƙaryatawar shi da mutanen shi suka yi, da Allah yake cewa ya kuɓutar da shi da shi da waɗanda suka yi imani a cikin jirgin ruwa, sai Allah ya umarce shi ya je ya ƙera jirgi a bayan gari, domin akwai hikimar da Allah ya shirya a ciki. Allah yana tasarrufi da ayoyinsa ta inda ba kowa ke gane ba, yana cewa ma ya aqiluha illa al-alimun. To don haka Annabi Nuhu alaihi salam ya tafi yana ƙera wannan jirgi, sai mutanen suka dawo shi ma suna mishi izgili. To Nuhu an gama wa'azin, an ga wa'azin baya ci, aka dawo ana aikin kafinta. Annabi Nuhu alaihi salam ya dai yi haƙuri da abin da suke gaggaya mashi na maganganu, ya ci gaba da bin umarnin Allah har ya kammala wannan jirgi, yana sauraron umarnin da Allah zai a cikin wannan hikima ta sassaƙa jirgi da aka ce ya yi. Bayan nan ya je ya ci gaba da wa'azi yadda Allah ya umarce shi, kamar yadda muka yi bayani baya a cikin suratul Nuhin alaihi salam. Ya bi unguwa unguwa, ya bi gida gida, ya bi gungu gungu, ya bi mutane ɗaya ɗaya, duka yana gaya musu a dai zo a bauta wa Allah. Wannan jirgin ruwa da suka ga ya kammala shi, shikenan sai aka tattara aka maida shi ya zama shine kamar masai na mutanen garin. Duk wanda ya ji tutu sai ya je can ya tsugunna ya yi. Aka yi ta yekuwa, aka yi ta yekuwa, burinsu a ƙuntata wa annabin Allah. Har suka cika wannan jirgin ruwa da kashi ta ciki ta waje ta ko'ina da ko'ina. To shi kenan sai Allah ya jarabce su da bala'in wata rashin lafiya ta ƙuraje. Kowa da kowa bai da lafiya, kowa wannan ƙuraje kaman a ƙazuwa, kowa ta kama. To shi kenan su waɗannan dai masu zuwa su je su yi kashi. Duk da haka ba su saduda ba, za a je a karkata a raɓa, a je a yi inda bai cika ba a yi. Wannan bala'i da aka saukar masu na cuta, to sai wani ya je ya ɗan karkata ya raɓa inda zai yi, ka san rashin ji yanda yake, sai kawai ya faɗa cikin kashin. Yana faɗawa ya taso ya goge, a'a sai ga ƙuraje duk sun warke. Sai ya shiga ya kama wanka da kashi, ya wanke jikin shi, sai ya shigo gari aka ga ya warke. Duk maganin da za su yi a garin magani ya ƙi yiwuwa. Amma sai Allah ya sako ta wannan hikimar, su da suka ɓata shi su za su gyara shi. Hikima Allah yawa gare ta, girman Allah ya isa, Allah abun tsoro ne. Wa yuhazzirukumullahu nafsa. To ganin wannan ya shigo cikin gari ya shafe bakin shi sai fara kai makusantan shi. Kun ga inda na je na warke, kuma ku je ku yi. A'a, tun ana yi saɗaf saɗaf cikin sirri, wannan ya ji ya raɗa ma wannan, wannan ya ji ya raɗa ma wannan, ana ta wanka da kashi. Har ta kai masu faɗa a ji sun gane, sai ya zama sai kana da kuɗi ma. Kai kashi amma kuma sai ka siya. Har ta kai an kwashe kashin, an karka, an katse, an katse, an katse.
Har ta kai sai an sa ruwa an wanke an kauraye, sai a ba marasa lafiya su je su wanke jikinsu. A haka sai da suka wanke jirgin tas, suka gyara wurin tas. Sannan Allah da rahamar shi ya yi wa Annabi Nuhu wahayi cewa to yanzu hikima Allah ta zartu. Idan mutum na da imani nan zai gane to mu muka je muka yi abin nan fa, kuma ga abin da Allah ya jarabce su da shi, ga kuma abin da aka juyo a kan shi. Wanda Allah ya ba rabo ya kamata ya lura ya hankalta ƙudura Allah da tasarrufin shi yana da girma. Lallai inna rabbaka labil mirsad, Allah ubangijin kai na nan a madakata. In kana ganin can ka kuɓuce, to akwai ta inda Allah zai juyo ya kama mutum, Allah ya tsare mu. Don haka Annabi Nuhu alaihi salam Allah Tabaraka wa ta'ala ya mashi wahayi, wa uhiya ila Nuhu annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun wasna'il fulka bi'ayna wa wahayna wa la tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Cewa muka yi wahayi da Annabi Nuhu cewa ba za iya wanda suka yi imani to ba za a ƙara ba. Saboda haka ka yi haƙuri, fala tabta'is bima kanu ya'malun wasna'il fulka, ka je ka sana'anta jirgin ruwa, muna kallo da idanuwanmu in ji Allah. Wahayina da wahayinmu za ka yi wannan. Wala tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Kar ka damu, kar ka yi magana akan sha'anin azzaluman nan, to lallai Allah zai halakar da su a cikin ruwa. Annabi Nuhu wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana cikin sassaƙa jirgin ruwa, duk lokacin da suka zo mutanen nan za su riƙa mashi izgili. To an ga annabta ba ta yi an dawo aikin kafinta, an ga annabta ba ta yi an dawo yin jirgin ruwa, duk dai maganganu na izgili, na wasa, na ƙona rai. Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ga mashi kar ya damu. Don haka ya riga ya fa in qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. In dai izgili kuke mana, to mu ma akwai sanda za mu yi maku izgilin nan kamar yadda kuka yi mana. To shikenan Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ce mashi to duk wanda suka yi imani su zo su shiga cikin jirgi, za a tashi. Sauran waɗanda suka rage, addu'ar da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta a halakar da su an amsa, lokaci ake jira. Saboda haka a Annabi Nuhu alaihi salam duk wanda suka yi imani Allah ya ba su iko sun shiga cikin ruwa, a jirgin ruwa. Wa qalar kabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi lagafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Ƙudurar Allah ta riga ta zartu, akwai ɗan shi wanda bai sallama mashi ba. An shiga cikin jirgin ruwa har an yi addu'a an tafi. Sai Allah ya ce wakila ya ardu bula ima'aki wa ya sama'u wa qali'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ya ce sama ta sako da ruwanta, ƙasa ma ta bulbulo da ruwa, yanzu za a halakar da su. Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa suka shiga cikin jirgin ruwa, sai ya hanga ya ga ga ɗan shi can zai nutse a cikin ruwan nan. Ya kira shi ya ce ya Ubangiji, inna bani min ahli wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, ga ɗana cikin iyalaina yake, kuma alƙawarinka alƙawarin gaskiya ne. Wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi iya hukuncin masu hukunci. Bawa ya ji tsoron Allah. Ibrahim radiyallahu anhu yake yana cewa kada ka sake ka riƙa tinƙaho ko kana alfahari kai ɗan wane ne. A'a, abin da wane ya shi za ka ɗauka ka yi, ba sai an tambaya ba. Daga aikinka da mu'amalarka za a gane kai ɗan waye. Ga ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, akwai matar shi ma wadda Allah yake cewa wa daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya buga misali ga matan annabawa guda biyu da suka kafirce, Aka ce to zaman da suka yi da annabawa bai amfane su ba. Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nara ma'a dakhili. Allah ya ce ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Kaga ƙarshen dai kusanci a ce mace tana auren annabin Allah. Ƙarshen kusanci a ce baban mutum annabin Allah ne a wajen girma. To ɗan annabi Nuhu da ya ƙi amsa kiran Allah, ya ƙi gaskata baban shi annabin Allah, to sai Allah ya gaya mashi ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Shi wannan ɗa ba cikin iyalanka yake ba. Innahu amalun ghairu salih, shi aikin da yayi ba aiki na ƙwarai ba ne. Innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bi ilm. To akwai wani girma na manzannin Allah tsakaninsu da Ubangiji. Sai Allah ya ce kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Kar ka tambaye ni abin da baka sani ba. To dama abin da mutum ya sani yake tambaya, to wani sirri ne ko wani logic ne na girman annabi tsakanin shi da Ubangiji. Inni a'izuka an takuna minal jahilin. Nan take annabi Nuhu ya tuba. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ya Allah ina roƙonka ka kiyaye ni kar in roƙe ka abin da bani da ilimi a kan shi, kai in tambaye ka. Fala ta an nas'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfirli wa tarhamni. Allah in baka gafarta mani ba kai man rahama, akun minal khasirin, zan zamanto cikin wanda suka yi hasara. To kaga duk yanda mutum ya kai da girma da danganta kanshi a wajen manyan mutane, to ga ɗan annabin Allah saboda ƙin zama mutumin kirki da ƙin gaskiya ya zama ya halaka. Allah ya ce ba ma ɗan babansu ba ne ba, ba ɗan baban shi ba ne. Ya ce innahu laysa min ahlik, shi ba ɗanka ba ne ba, ba cikin ahalinka yake ba. Me yasa aka ce haka? Saboda aikin da ya yi bai zama irin aikin da baban shi yake ba. Allah ya tsare mu. To duka Allah yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Muna baka labari ne daga cikin tarihin manzanni don mu tabbatar da zuciyarka. Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati. To haƙiƙa Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da suke izgili a kan shi sai gashi ya tadda su a kuma ba su samu mafita ba. Ƙaryatawar da suke wa manzannin Allah, to su ma Allah ya nuna musu iyakar ƙaryarsu. Ba za ka ji an ce yau gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce yau ƙaryarka ta ƙare. Allah ya tsare mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul liman ma fi samawati wal ard, a ce masu shin sammai da ƙasai da abin da ke cikin su nawa ne ne? Ma fi samawati ma fil ardi liman, abin da ke cikin sammai da ƙasai nawa ne ne? To ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka gaya masu qul lillah, na Allah ne, shi ya halicce su, bayinsa ne, shi ke da mulkin su, shi ke da iko a kansu. Qul lillah kataba ala nafsihi rahma, Allah Tabaraka wa ta'ala Ya rubuta wa kansa rahama, wa rahamati wasi'at kulla shay wa rahamati sabaqat ghadabi. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa rahamata ta rinjayi fushina. Kataba ala nafsi rahama la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Haƙiƙa Allah zai tattara ku ranar alƙiyama babu kokonto a ciki. Allazina khasiru anfusahum, idan an waye gari a filin alƙiyama wanda duk suka yi hasarar kawunan su, fahum la yu'minu, su ne waɗanda ba su yi imani ba. Duk wanda suka yi imani tun zamanin annabawa, zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa anjaynahu wallazina amanu ma'ahu fa kazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu. Duk annabin da ya zo zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa da suka ƙaryata waɗanda suka ƙaryata, sai muka tseratar da shi da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi. Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud alaihi salam, bayan a wucewar Annabi Nuhu sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana a kissar Annabi Hud alaihi salam. Annabi Hudu alaihi salam ya zo wa mutanensa yana kiransu, kowane annabi kiransa an ubudullaha wattaqu, ku je ku bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah. Cewa wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ya ku adawa, Allah ya ce na aiki Annabi Hudu zuwa ga 'yan uwansa adawa. Abin da yake gaya masu an ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta wa Allah ba ku da wani abun bauta waninsa. To don haka sai suke gaya masa cewa a ƙalu ya Hudu ma ji ita na bi bayyana, ya Hudu mu ba mu ga wata ayar da ka zo mamu da ita ba. Wa nare ka, suna cewa wa ƙalu, suna cewa muna ganin ka dai bisa fahatin wa inna lazunnuka min alkazibin, muna ganin kai ka zo mu ma da wauta. A'udhu billahi, annabin Allah suke gaya mashi kalma ta wauta, yake cewa laisa bi safahatin walakin ni rasulun min rabbil alamin. Ni ba wauta bace take tare da ni, ba wawa ba ne, a'a ni manzo ne daga ubangijin talikai. Qala laysa bi safahatin ya qaumi laysa bi safahatin walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Ina muku isan muku da saƙon Ubangiji na, ni mai nasiha ne a gare ku amintacce. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum, kuna mamaki ne akan Allah ya aiko muku manzo daga cikin ku don ya gargaɗe ku. To don haka Annabi Hud alaihi salam ƙarshe shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu da iska ta halakar da su. Ga ya can cikin suratul Haqatu, alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa kadzabat samud wa adun bil qari'a wa amma samud fa uhliku bi dagiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Mutanen Annabi Nuhu an halaka, Annabi Hudu an halakar da su da wani irin iska wanda suna ji da ƙarfi ne, aka ce sai Allah ya turo da wata irin iska, in ta zo sai ta a fille kawunansu. Ina maganan ƙarfi kuma? Allah ya tsare mu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Abin da yake motsi da daddare da abin da yake shiru da rana da abin da yake motsi da rana da daddare yake motsawa da rana, Allah ya ce ka gaya musu duk nawa ne. Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Allah shine mai ji kuma shine masani. Abin da duk suke taƙama da shi cewa suna da ikon su yi tafiya da rana, suna da iko, suke ganin kamar ikon su ne in sun kwanta bacci su tashi da kansu. To Allah ya ce ka gaya masu wannan aiki ne na Allah. Don wata aya yana cewa a qul yatawaffakum lakum Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha.
Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qadi alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi ke karɓar rai yayin da mutum ya kwanta bacci, to Allah ya karɓi ran shi ne. Sai dai an bar wani zare tsakanin ruhinka da jikinka, shine za a tadda ka kana numfashi. To in Allah ya so lokacin tashi yayi, sai a maido wannan zaren, ruhi ya dawo jikin mai shi, ya tashi ya ci gaba da ibada. In Allah ya so kuma, to shikenan, fa yumsiku allati qadi alaiha al-mauta, sai ya riƙe wanda ya zartar da cewa lokacin mutuwar ta yayi. Sai kaji an ce lafiya lau muka kwanta bacci, amma an tashi ba a tashi da shi ba. Saboda ubangijin da yake ɗaukar ran lokacin da ake bacci, in lokacin tashi yayi ya maido ran ya haɗa shi da jiki, to shine ya riƙe ran saboda lokacin tafiyar shi yayi. To kaga motsin da mutum yake yi da kawaicin da zai yi duka Allah ne ke baka ikon kai, baka da iko ka motsa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulmatil ardi wala raqabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da motsinka da motsin duk wani abin da zai iya motsawa a bisa doron ƙasa, da kawaicin shi da ɓoyuwar shi a cikin wani duhu ko bayyana shi, to duka yana rubuce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara mana imani.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka tambaye su, a gairar Allah attakhidhu waliyan, ni ne zan riƙi wani majibinci wanda ba Allah ba, alhali Allah shine faɗin samawati wal ardi, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai ba wurin wani ya gani ya koya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya ƙagi halittar sama da ƙasa, ba dan ya gani an yi a wani wuri ba, ba dan ya gani wani ya yi ba. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ciyarwa, ba shi ba ne ake ciyar da shi. Domin yana cewa inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Wa la ghayra Allah attakhidhu waliyyan fatir samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am.
Inni umirtu.
Wa inni umirtu an akuna awwala man aslam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni umirtu an akuna awwala man aslam, in zama ni ne farkon wanda na miƙa wuya na sallama wa Allah. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zamanto cikin waɗanda suke haɗa bauta da Allah. Allah yana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma yana nufin al'ummarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa laifi ba, bai san laifi ba sallallahu alaihi wasallam. To duk da abin da ka gani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ajiye ayoyinsa. A gairar lahi attakhidhu waliyan, shin wani Allah zan riƙa ya zamanto majibincin lamarina? A'a, Allahu waliyyul ladzina amanu, Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Wallazina kafaru awliya'uhum ad-daghut, su ko kafirai abin da duk suke bautatawa ma ba Allah ba, wanda ya raba su da bautar Allah, to su ne suke jibinta, wanda kuma a ranar lahira Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku kauce daga nan a wannan rana ku masu ɓanna, ku je ku nemi waye Ubangijinku, domin a duniya ba ku ɗayanta Allah kuka jibince shi da lamuransa ba. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa in ka jibinci Allah, lamarin Allah, ka jibinta lamarinka a gare shi, to sai kuma ka jibinta lamarinka ga manzansa, ka jibinta lamarinka kuma ga mu'minai. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula ulaika sayarhamuhumullah. Siffar wanda zaka jibinci lamarinsa ya zamanto ka jibinta lamarinka ga Allah, ya ce to su muminai maza da muminai mata waliyan juna ne, suna jibintar lamarin junansu domin suna umartar junansu da aikata alkhairi, suna hanin junansu daga mummunan aiki, suna tsaida sallah, suna bayar da zakka, kuma suna biyayya wa Allah da manzansa. Ula'ika sayarhamuhumullah. Allah ce waɗannan su ne Allah ya masu rahama. Allah ka sa mu cikin bayinka waɗanda kake masu rahama, alfarman manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Yawmin azim.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. A wannan aya Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don isar da saƙo, amma da al'umma yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya taɓa saɓa wa Allah, shi ma'asumi ne, shugaban ma'asumai sallallahu alaihi wasallam. Yace kul ya rasulullahi, ka gaya masa sallallahu alaihi wasallam, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina tsoro idan na saɓa wa Ubangiji na azaba yawmin azim. Allah yana da wata irin azaba a wata rana mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa saɓo ba, ba zai yi ba a har abada. Amma mu ne ake wa gargaɗi. Duk wanda ya sake ya saɓa wa Allah, to Allah yana da wata irin azaba mai wani irin girma a kuma wata babbar rana. Allah ya kiyaye.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa dhalika al-fawz al-mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk Allah ya kawar mashi da wannan azaba a wannan wuri, to haƙiƙa Allah ya masa rahama. Allah ya sa mu cikin bayansa wanda ya masa rahama duniya da lahira. Rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama. Ya Ubangiji, ka kawar mamu daga azabar jahannama, lallai azabar jahannama azaba ce mai raɗaɗi. A man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima, wanda aka gusar da shi aka kawar da shi daga barin shiga azaba a wannan wuni na alƙiyama ko a wurin da Allah zai karɓi rayuwarsa, to faqad rahima, haƙiƙa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wa zalikal fawzul azim, mutum ya samu rahamar Allah a tsirar da shi daga azabar Allah, to lallai wannan shi ne rabo mai girma. Allah ya sa mu cikin ma'abota babban rabo bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wani rashin lafiya da aka jarabce ka da shi, ko wani talauci ne aka jarabce ka da shi, ko wani hali wanda ya taɓa zuciyarka Allah ya jarabce ka da shi, to ka sani fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai yaye maka wannan tsanani da ka shiga ko azaba da ka shiga ko jarabta da ka shiga illa huwa, sai dai shi Allah ɗin. Wa in yamsaka bi khairin, idan kuma Allah ya shafe ka da wani abu na alkhairi, Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Idan ka ga wani abu mai kyau mai daɗi ya riske ka, to ka tabbata falala Allah ce, daga Allah yake. Idan kuma ka ga wani akasi ya same ka, to ka tabbata daga gare ka ne. Domin Allah yana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. A wata azaba ba ta riske ku ba ko wata musiba ba ta same ku ba sai saboda abin da kuke aiwatarwa ko kuke rikitowa da hannayenku. Dan ma wa ya'fu an kathir, Allah yana yafewa da yawa. Domin in mutane suka canza, to sannan shi ma Allah yake canza musu halin da suka shiga. Inna Allah ta'ala la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lallai mutane a Allah ba zai canza wa mutane halin da suke na jin daɗi da walwala ba har sai su ne suka canza daga wannan hali. Idan aka shiga cikin bin Allah da kyautata zato a gare shi, domin ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan inda bawana yake zatona. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu ɗauki wasu ɗabi'u guda biyu waɗanda babu sama da su, kuma mu nisanci wasu ɗabi'u guda biyu wanda babu ƙasa da su. Shine ya ce husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Kyautata zato ga Allah da kuma kyautata zato ga bayan Allah. Kuma munanan ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nisance su, shine ya ce su'u zanni billah wa su'u zanni bi ibadillah. Munana zato ga Allah da kuma munana zato ga bayan Allah. Wa'innan ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye su. Akwai hadisin da Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, yana cewa kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kasance ina tare da shi, fa akhadha bi mankibi, sai ya dafa kafaɗata ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, lallai zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, ya hafazka, shi ma Allah zai kiyaye ka. Yace a wani na gaba ya ce ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, za ka same shi a gabanka. Wa idza sta'anta fasta'in billah, dan za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wurin Allah. Wa idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Yace ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi a gabanka. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Idan za ka yi nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Yace wa'alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'uka. Ka sani haƙiƙa duk abin da Allah ya rubuta zai same ka, to ba zai taɓa kuskure maka ba. Ga aya nan wanda ga hadisi can wanda aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun kana ciki za a rubuta katibu rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idin. Za a rubuta aikin ka, kai ɗan wuta ne ko akasi, Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Cewa in kai ɗan aljanna ne mai arziki za a rubuta tun kana ciki, in kuma akasin haka ne shi ma Allah ya kiyaye mu za a rubuta. Abin da duk za ka ci zai zama rabonka ne, an riga an rubuta adadin shi. Abin da duk ba rabonka ba ne ba, to ba wanda ya isa ya kawo shi ya zama cikin rabonka. To shi ne ya ce annama aka da aka lam yakun liyusibaka, abin da duk kaga ya kuskure dama Allah bai rubuta zai same ka ba. Amma asabaka, abin da ya same ka kuma lam yakun liyukhti'uka, ba zai zama ya kuskure maka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an riga an ɗauke alƙaluma, takardu sun bushe. To lallai wannan idan za mu riƙe wannan hadisin da gaske, to lallai akwai tarbiyya ta yin tauhidi a cikinsa. Domin ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ai ka kiyaye dokokin Allah. Abin da Allah ya ce ka yi, kai ƙoƙari, kai iyakan ƙoƙarinka ka kula. Abin da Allah ya hana, Kai ƙoƙari, ka iyakar ƙoƙarinka ka kula. Idan rauni ya kai ka ga saɓa wa wa'innan biyun duka, to ka zamanto kana yawan tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kuwa idan za mu duba a abin da ya zama wajibi kanmu na koda yaushe a sallah, kullum a ita sallah ta wajaba a gare mu sau biyar a kowane wuni. To ya Allah ya ce a yi ta. Kana da ilimin haƙoƙinta, farillanta, tun daga lokuta da abin da aka wajabta ka sani daga ruwan tsarki idan lokaci ya yi har zuwa tsarkin, zuwa arwalai, zuwa sallai, daga kabbara harama har zuwa assalamu alaikum. Ka san wa'innan hukunce-hukuncen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a ciki kuma kana ƙoƙarin kiyaye su. To matuƙar kana yi, insha Allahu zuciyarka za ta zamanto a cikin nishaɗi tsakaninta da Allah. Sannan kullum kana zuwa kana ganawa da Ubangiji ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sallah almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da Ubangijinsa. To ko a duniya wanda kullum sai ya je ya gana da sarki ko gwamna, to ka san babban mutum ne, kuma ba za ka nemi wata alfarma ka rasa a gunshi ba. To bare kuma wanda yake ganawa da sarkin sarakuna Allahu jalla wa ala. To in ya zamanto kana kula da sallah, ka ga matsaloli suna risko maka a cikin sha'anin rayuwarka, to lallai ka koma ka ƙara kulawa. Shin kana yin ta a cikin lokacin ta kau? Shin kana yin sallah kau a cikin natsuwa? Shin abin da Allah ya ce ka sani na haƙoƙinta kana kiyayewa? To da ka ga matsala, farkon abin da aka fara koma wurin sallah ta cika. In ka ga kana kamantawa a sallah, to lallai sai kuma ka koma ya mu'amalar ka take, ya kake da mahaifanka, mahaifiyarka ce, mahaifinka ne, ya kake kula da haƙoƙinsu, malamanka ne, ko da na makarantar boko ne, ya kake kula da a lamuransu. Domin innamal a'malu binniyati. Idan ka zama kana kulawa, to lallai daga nan za ka gane daga ina matsalar ta kunno, daga nan kuma za ka gane ya za a yi ka gyara. Shine ka koma wurin Allah, kamar yadda aka ce fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai yaye maka wannan matsala da ka shiga sai dai shi Allah ɗin. Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah, abin da muka karanta daidai da falalar Allah, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi ga malamanmu da shehunanmu da iyayenmu da mazajenmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya musulmi, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yafe musu. Mu kuma in lokacin mu yayi, Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa da imani. Marasa lafiya da na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara inganta lafiyar mu, ka sa mu gode maka da lafiyar da ka ba mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suke da buƙatu, Allah ka san kowa da buƙatunsa, Allah ka ba mu buƙatunmu na alkhairi. Abinda ba zai zama alkhairi ba, Allah ka ba mu mafi alkhairinsa. Allah ka ƙara mana taslimi a gare ka. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata mai albarka, Allah ka sa muna cikin waɗanda kake zaɓa ka keɓance su da rahamominka a cikin wannan wata. Dukkan kurakuran da muka yi da laifuffukan mu baki ɗaya, Allah muna tuba, Allah ka karɓi tuban mu ka yafe mana. Duk abin da ya tsananta a rayuwar musulmi baki ɗaya, Allah ka kawo mana sauƙi. Waɗanda suke hannun waɗanda suke zaluntar su, wanda aka ɗauke da wanda aka haɗu da su a hanya aka kama su ba da haƙoƙinsu ba, Allah ka kuɓutar da su. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma masu yi, Allah ka san abin da ya dace da su, Allah ka yi abin da ya kamata a kansu. Ka fi mu sanin maganin da ya dace kai magani da su, ka mana maganin su. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, da dukkan ƙasashen musulmi, Allah ka ba su zaman lafiya.
Allah ka hore mana kuma abin da lafiya take buƙata na halal. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwanmu da muke ma addu'a na musulmi, Allah ka biya buƙatunsu na alkhairi. Abin da suke nema gare ka na alkhairi, Allah ka ba su. Abin da suke tsoro a gare ka, Allah ka kiyaye su. Allah ka ba mu alkhairan duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu daga sharrorin duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.